لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.
الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, tashan mu na yau da kullum Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu wataala godiya da yake haɗa mu a cikin wa'annan darussa da muke tunatar da juna dangane da tarihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda yau sahabin da muke ɗauke da shi wani sahabi ne wanda ya zamanto ya miƙar da kansa don saboda wannan kalimar da ya furta na shiga cikin musulunci. Duk cutarwa da ake mishi da azabtarwa da wani irin abubuwan da aka yi mayar da mutum ya ji ma zai yi tunanin cewa wannan anya mutum zai iya ɗauka, amma bawan Allah nan don saboda ƙarfin imani da kuma tabbatuwa akan wannan addini, duk wa'annan abubuwan da ake masa bai ji ko aka. Wannan sahabi shine Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ya kasance kafin ya musulunta bawa ne ƙarƙashin wani daga cikin mayya-mayyan Qurayshawa wanda ake kira Umayy bin Khalaf. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya aiko shi da manzanci, ya fara kiran mutane a ɓoye zuwa ga wannan addini kafin a yi mai umarni ya fara bayyana addinin. To Bilal bin Rabah yana ɗaya daga cikin wa'anda suka zamanto harko-harkon wa'anda suka musulunta a wannan lokacin, bayan Khadija da Abubakar da kuma wasu daga cikin sahabbai. To Bilal yana ɗaya daga cikin mayya-mayyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa'anda suka musulunta tun farkon musulunci. To musuluntar da Bilal ya yi sai zo mata wani, ya zama mishi wani ƙalubale a rayuwan shi, wanda lokacin da su mushrikai suka ga haka cewa lalle wannan mutum ya musulunta kuma gashi kuma bawa ne ƙarƙashin mu, ba kaman sauran sahabban da suka musulunta ba, bal wa'anda suka musulunta su ba bayu ma, su ma ba su kuɓuta da cutarwar da Qurayshawa suke musu. To ina daga wanga shi ya musulunta kuma gashi kuma ƙarƙashin su yake. Saboda haka Bilal ya sha azaba, ya sha radadi, ya ba irin nau'i na azaba da cutarwa wanda bai sha ba. Da ganin haka wa'anda suka musulunta da harko-harkon nan, daga cikinsu akwai Bilal da kuma usra na Ali Yasir, su Ammar bin Yasir da sauransu, da wasu daga cikin sahabbai mata ma, sun kasance sun yi ta shan wani irin nau'uka na azaba, ba dan komai ba sai dan Qurayshawa suna yi musu haka ne da gangan, tunda su ne farkon musulunta, dan ya zamanto wa'anda za su ce su ma za su musulunta, dan wannan ya ba su tsoro su daina musulunta. Kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Saboda haka suke azabtar da wannan mutanen ba dan komai ba, dan wa'anda za su zo baya su ce to wai wanda ya musulunta ga irin azabar da zai sha, bari mu daina musulunta. Saboda haka sun kasance suna azabtar da su Bilal da sauran mutanen nan na sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga musulunta da harko. Daga cikin kaɗan daga cikin azabtarwar da ake ma Bilal shine za su bari sai lokacin da rana ta zo tsakiya ana bala'in zahi, kamar yadda kowa ko in ce wa'anda mafi yawanci wa'anda suka zamanto suka taba zuwa garin Makka a yanzu haka ma in lokacin da ake zahi idan mutum ya zo Makka zai ga cewa wani irin zahin da ake. To ina da a ce wancan lokaci da a cikin Sahara, to lokacin da rana ya wannan zahin, to maimakon su zo su aje shi shi kaɗai a haka, a'a, sai sun sanya mashi rigan ƙarhe, riguna nan da ake sa in za a je yaƙi na ƙarahuna za a sa mai, sannan kuma a zo a aje shi cikin wannan yashi mai zahi, wanda wasu malama suka ce da za a aza nama a wurin ko wani abu, da zai jima a wurin zai ma gasu a wurin. Haka ake ta azabtar da Bilal. Kalima mashhura da yake zamanto yana maimaita ko da yaushe shine ahadun ahad, ahadun ahad. A lokacin da Umayya ibn Khalaf zai zo ya same shi, ya azabtar da shi, ya ce mishi ka ce wane, ka ce ɗaya daga cikin gumakan nashi, ka ce Lata ko Uzza ko Hubal. Amma Bilal sai ce mishi ni halshe na baya iya haɗin su, kawai sai ya ci gaba da ahadun ahad. Haka ake ta azabtar da shi bawan Allah nan. Bancin sanya shi cikin rana da kuma rigan ƙarhe cikin yashi, bulala kuma ake ta yi mashi. Tun lokacin da Umayya ibn Khalaf ya gaji, ya yi ta duka, ya buga, ya halba, ya tungiza, duk lokacin da ya gaji sai ya kira yaran Makka. Me yaran za su yi? Su kama ruwa ya sha ko da abinci ya ci? A'a, wai shi yanzu ya gaji, zai ba yara su kuma su yi ta walakantar da shi, sai ya ɗarma ya giya ga wuyan shi, ya ba yara Bilal su yi ta ja, suna yawo da shi cikin unguwannin Madina, Makka, unguwannin Makka, suna yawo da shi suna jifa. To haka Bilal ya yi ta shan wannan irin nau'uka na azaba a hannun wannan Umayya ibn Khalaf, ba don komai ba sai saboda imani da Allah, ba don komai ba sai don gaskanta wannan manzon, ba don komai ba sai sanin kimar wannan musuluncin da ya shiga ciki. Ya san wannan musulunci duk nau'i na azaba, duk nau'i na jin daɗi, duk nau'i na wahala ba zai sa ba ya bar wannan musulunci, domin ya san meye ake nufi da wannan musulunci. Saboda haka Bilal ya tabbata akan wannan kalima ta tauhidi har sai lokacin da sahabi Abubakar Siddiq ya ɗau azama, ya ɗau niyya, ya ce shi zai je ya sayi wannan bawan, ba don komai ba don dai ya zamanto wannan azabar da yake sha a rage mai wannan azaba. Haka Abubakar Siddiq ya je wurin Umayya ibn Khalaf. Da Umayya ibn Khalaf ya ga Abubakar Siddiq zai sai wannan, yana so ya sai Bilal, sai ya ƙara mai kuɗi ba don komai ba don dai Abubakar Siddiq ya ga cewa ba zai iya sayan shi ba. Maimakon da a ce ana saida shi 1,000 ne, sai ya ce to sai ya biya 50,000 ko 100,000. Abubakar Siddiq kuma sai ya biya kuɗin. Abin ya ba Umayya ibn Khalaf mamaki, yace sai da aka gama sayayya, aka gama cinikin da komai, yake gaya mar cewa wallahi ban ɗaga wannan farashin shi ba kawai dan dai san saboda ka ce ba za ka saye shi ba, amma a niyyata wallahi da za ka saye shi da kwandala naira 1, riyal 1, da za ka saye shi da naira 1, ni za na saida maka. Abubakar Siddiq ya ce mishi to ni kuma wallahi niyyata da zan zo da za ka ce za ka saida shi da miliyoyi dinari wajen 100, ya ce wallahi ni kuma sayen shi zai. Haka Abubakar Siddiq ya sayi wannan bawa Bilal bin Rabah, babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya saye shi kuma ya yanta shi fi sabilillah, yace ka je daga yau ka zamanto da kaman kowa. Haka Bilal bin Rabah ya kasance yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har lokacin da aka yi manzo Allah umarni zuwa hijira zuwa garin Madina. Bayan ya yi hijira je Madina, yana tare da manzo Allah ko da yaushe, duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana tare da shi. Har lokacin da aka gina masallaci na Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya Bilal ya zamanto ɗaya daga cikin waɗanda za su zamanto masu kiran sallah. Domin mun sa akwai Abdullahi ibn Umm Maktum da kuma shi Bilal, su ne masu kiran sallah na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Bilal ya kasance yana tare da manzon Allah, yana koyan darussa na addini da kuma yana koyan ladubba da sauransu wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto yana son shi, ko da yaushe yana tare da shi. Har lokacin da aka yi yaƙin Badar, Bilal shi ma ya halarci wannan yaki na Badar, ya ga alƙawalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka masahabban shi na cewa zai ba su nasara, ya ga wa'annan a idanuwansa. Shine mi? Ya ga mayya-mayyan kahurrai na Qurayshawa su Abu Jahal da shi Umayya bin Khalaf wanda ya zamanto ya zama azabtar da shi, da mayya-mayya daga cikin mayya-mayyan Qurayshawa. Bilal bin Rabah a ranar yaƙin Badar bayan an kare duk ya gansu ga sunan yashi don su zama to an kashe su. Saboda haka Bilal ya kasance yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har lokacin da ma aka buɗe garin Makka. Da aka buɗe garin Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya shigo garin Makka, bayan kuma ya yanta wa'anda zai yanta, kuma ya yi musu afuwa wa'anda zai ma afuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin ɗakin Ka'aba. Ruwaya yana nuna cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Ka'aba da su uku, ya shiga da sahabbai guda uku.
Bilal bin Rabah yana ɗaya daga cikin wannan sahabban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga da su cikin wannan ɗakin. Da Bilal bin Rabah ya hito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka hito daga cikin wannan ɗakin Ka'aba, musulmai duka suka zamna yanzu suna saurare miye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa, miye zai gaya musu. Yanzu sun taru dubayen musulmai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Bilal bin Rabah, yake Bilal ka zo. Da Bilal ya zo sai manzo Allah yake ka hau saman Ka'aba ka kira sallah. Wannan shine harkon kiran sallah da harkon bayyana ila kalimatu shahada a saman Ka'aba. Shine wannan rana na harko bayyana kaliman shahada na harko da kiran sallah na harko saman Ka'aba, shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma Bilal shi ya hau sama wannan Ka'aba ya kira sallah. Lokacin da yake kiran sallah, musulmai sun kasance da imani da jin tsoron Allah da kuka, suna ga cewa kaji wannan garin da ya zamanto aka yi zaman azabtar da mu, aka yi zaman cuta mana, aka yi zaman walakanta mu, bal aka kore mu ma daga ciki, yau gashi nan mun dawo mu ne masu iko da sarauta da faɗa aji a cikin wannan gari. Haka musulmai suka yi murna da wannan rana da Allah subhanahu wataala ya nuna musu. Su kuma kafirai wanda ba su musulunta a wannan lokaci, sauran suna yi ta nadama da ciza yatsa, dama ba a ihe su ba. Wasu suna ce dama ba su ga wannan ranan, babu ranar da bai iya kai wannan rana muni, bakin rana gare su. Haka musulmai suka yi murna, suka yi komai dangane da wannan buɗin da Allah subhanahu wataala ya yi musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koma Madina, haka Bilal yana ci gaba da kusantan wannan manzo na Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi Muhammad, har ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sallah na farkon da za a yi bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka umarci Bilal ya hau masallaci ya kira sallah, tunda shi ke kiran sallah. Bilal ya hau minbari ko ya hau almanara inda za a hau a kira sallah, ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Tunda ya kai ga ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, bai iya idasa wannan kiran sallah ba, sai kama da kuka yana hawaye. Sahabbai da ke zamna kusa gare su ma sai suka riƙe suna hawaye, domin sun ga wannan da ake ashhadu anna Muhammadar Rasulullah yau shine kiran sallan farkon da za a yi baya da rai ya bar duniya. Saboda haka Bilal bai iya, duk lokacin da ya dawo kuma ya ƙara maimaita baya iya, har sau uku ya sauka bai iya ya kira wannan sallah ba. Haka Bilal ya kasance bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kwana uku, ya ga dai abun baya iyawa, sai je ya nemi izini da Abubakar Siddiq akan cewa Abubakar ya yi mai afuwa, ya yi mai yahiya dangane da wannan kiran sallah, yana so daga yanzu ya daina kiran sallah. Sannan Abubakar Siddiq ya yi mishi afuwa. Wannan shine takaitattun bayanai dangane da wannan sahabi mai girma, mai falala, mai daraja, kuma wanda ya zamanto mai ƙarfin imani, Bilal bin Rabah, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ƙarfin imani da tabbatuwa akan addini da gaskiya kamar yadda ya azarta wannan sahabi da shi, wanda shine Bilal bin Rabah. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka fada daidai a cikin wannan darasi, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa da mu da ku baki ɗaya, kuma ya ba mu iko yin koyi da wa'anda abubuwan da muka ji, kurakuran da muka yi da wa'anda muke yi na zamantakewa da rayuwa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata har zuwa wani darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.
الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.